Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da taskar al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Sai ku gyara zama domin jin Al-Yasir, ɗan asalin ƙasar Algeria kuma cikakken matashi masanin kwamfutan nan, yadda ya amfani da iliminsa na kwamfuta ya kwakuso kuɗi daga akawun ɗin Isra'ila, wato ya kuma rabawa musulmai 'yan ƙasar wato Falasɗin domin tallafi gare su da nufin rage musu raɗaɗin talauci da musgunawa da suke fama da shi. Nan dai yayin da za a rataye shi ne yake fara'a, yake murmushi, sakamakon shi yana ganin ya aikata abin alkhairi ga Falasɗinawa, don haka yana albishir da farin ciki ga musulman duniya. Al-Yasir ɗan ƙasar Algeria, masanin kwamfuta wanda ya kwaso kuɗi daga bankin ƙasar Isra'ila ya raba ma Falasɗinawa don rage raɗaɗin talauci, yayin da za a rataye shi yana murmushi yana fatan alkhairi ga musulman duniya. Allah ya ji kansa da rahamarsa. Amin summa amin. Jama'a, ko ba komai za mu iya cewa wannan matashi ba wani al'amari na san duniya ba ne a cikin zuciyarsa, face halin da 'yan uwansa Falasɗinawa suke ciki da yake tayar masa da hankali da kuma damunsa matuka, ta ganin yadda suke cikin halin ha'ula'i da talauci da yunwa, ga yaƙi an hana su sakat a faɗin duniya, yayin da yake so ya ga ya tallafa musu, wato ko da zai rasa ransa ya saka murmushi a cikin zukatansu. Al-Yasir ɗan ƙasar Algeria wato ya yi ƙoƙari da iliminsa na kwamfuta ya kwakuso kuɗi daga cikin account ko kuma asusun ajiya na ƙasar Isra'ila, yayin da ya taimakawa 'yan uwansa wato musulmi 'yan Falasɗin. Yayin da aka kama shi a bisa wannan laifi bai yi koda musu ba, amma kuɗi dai tuni ya riga ya kakkasa shi gare su domin su rage raɗaɗin talauci, yayin da suka yanke masa hukuncin kisa ko kuma mu ce ta hanyar rataya. Dab da lokacin da za a rataye shi, maimakon a ga yana cikin kunci ko damuwa ko kuma cikin wani halin ha'ula'i, a'a, murmushi ne shi fa a fuskarsa da fara'a gami da dariya ga al'ummar musulman duniya, kuma yana musu fatan alkhairi, domin shi ko ba komi ƙudurinsa ya cika duk da kasancewar ya yi taransa, amma hakan bai dame shi ba. Wannan al'amari ne da ya ba wa duniya ta ajibi da mamaki, ganin matashi masanin kwamfuta, mutum mai daraja a duniya, yadda ya iya sadaukar da rayuwarsa bai damu da ita ba, kuma yana cikin farin ciki wato yayin da zai bar duniya, ba dan komi ba dan yana ganin ya aikata wani abin alkhairi da kuma zai iya tawassali ko kuma yake tawassali da aikin domin Allah ya karɓa a bisa ko kuma a matsayin jihadi gare shi. Wannan al'amari ne da idan muka yi duba da wannan zamani da ake tsoron mutuwa da kuma son zuciya, ba kowa zai iya aikata wannan ɗanyen aiki da wannan matashi ɗan ƙasan Algeria ya aikata ba. To mu dai anan tun da dai sun riga sun yanke hukunci har an kai ga matakin rataye shi, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya bashi ƙarfin zuciya da imani na aikata hakan, Allah Ubangiji ya karɓi shahadar wannan bawan Allah ya kuma ji kansa da rahama. Allah Ubangiji ya gafarta masa dukkanin kurakuransa, Allah kuma ya karɓi wannan aikin da ya aikata, duk da kasancewar aikin ya zama ajalinsa. Murmushi kawai ya sa a fuskar wasu musulmai na wani ɓangare a duniya kuma ya zama ajalinsa, amma kuma shi bai taɓa yin da na sani ko nadama ba. Hakan ya ba da mamaki matuƙa a faɗin duniya, yayin da wasu za ku ga musulmai ne ana yaƙar 'yan uwansu musulmai, ana kashe su, ana zub da jininsu, amma ko in kula babu ruwansu sabida abin bai zo kansu ba. Kun ga hakan kenan yana nuna cewa musulmi ba ɗan uwan musulmi ba ne, kuma musulmi ba ruwan shi da halin da ɗan uwansa musulmi yake ciki. Wannan dai matashi ya ƙaryata haka ta yadda Ya nuna ƙuncinsa da damuwarsa da halin da 'yan uwansa suke ciki, kuma ya yi dukkan abin da zai na ganin ya taimaka musu, duk da kasancewar ya yi a bakin ransa.